Ka tashi neman aure, sai an bijiro maka da bukatu iri-iri. Tunda na ambaci aure, lokaci yayi da ya kamata hatta duk laifin nan duk ku soke su. Allah kuwa, wa ce ai laifi? Ku gaya min, wa ce ai? Mu muka jangalo mu kanmu fitina da yawa. Ka haifi yarinya, ka yi mata tarbiyya, ka yi mata kaza kaza kaza, sannan ka sake sai gado ka kai, in ya ga dama ya koro maka ita. Ka zo kana ta tagumi, kana salallami. Farko, wace ai laifin? Me Allah ya ce a wa'atun nisa'a? Ya ce laifata hunna? Shirme ne kawai. Abinda muka ɗauka, ba ina inkarin al'adar mutane, ana amfani da al'ada, al'adu na mutane, al'ada al-muhakkama. Sun ce dararun yuzalu wa adatun qad uhkimat wa kadha al-mashaqqa tajlibu at-taysira wa shakku la tarfa bi mutayaqqana wa akhlis an-niyya in qasadta ish umura. Na'am, al'ada, conventional practices na mutane ana aiki da shi, amma kar al'ada ta zama ta shigo tana sa a wahala akan sayan gado da lefe da kujeru da uba zai yi da kaza da uwa, sai ta kai ana sai da gida, ana sai da wasu kayayyaki ta akan me, har auren ya kasa yiwa, har akwai masu zuwa masu leƙa an kai mu ga abin da ya kawo, daga nan ma a sace ana samu. To mun shigar da son zuciya ne, shi yasa da yawa zaka iske matasa na son aure, wannan ya zama kandagarki ya hana aure.